Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Allahu akbar. Malam Ibrahim Shekarau, Malam Ibrahim Shekarau, rabon da yau jihar Kano da ɗaya su shawagi tun da Malam Ibrahim Shekarau ya bar kujerar gwamna.
Su je suna yin abu a matsayin shi ko shi yace bayan ba shi yace ba.
Duk jihar Kano babu wanda ya mori Kwankwasiya da Gandujiya irin Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje. Har yau ina nan akan bakana.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa ke cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Tsohon gwamnan bankin Najeriya Sunusi Lamido Sunusi ya gargaɗi gwamnatin Najeriya kan yawan ciyo bashi na ganganci da take yi, wanda ba zai haifa wa ƙasar nan ɗa mai ido ba. Lamido Sunusi ya yi wannan gargaɗi ne yayin ƙaddamar da wani littafi a ranar bikin cikarsa shekaru 60 wanda aka yi a Lagos, sannan kuma da assasa harsashin tara kuɗi domin tallafar ilimin yara mata. Sunusi ya ce akwai haɗari sosai a ce gwamnati tana ciyo bashi tana kuma ɗaura haƙƙin biyan bashin ga gwamnatocin gaba masu zuwa. A da haka ya ce dole gwamnati ta haƙura da cin bashi, idan ba haka ba kuma za ta jefa ƙasar cikin mawuyacin hali. Ya ce dole al'ummar Najeriya su fahimci cewa yadda ake tafikar da gwamnatocin jihohi ba mai ɗorewa ba ne, kuma gwamnati ba za ta iya ci gaba da bayar da tallafin mai ba da na wutar lantarki, don haka dole ne sai an yi sadaukarwa, sannan za a samu wasu abubuwa da ake buƙata. Dangane da maganar bashi dai, dama masana tattalin arziki sun jima suna kokawa kan yadda gwamnatin Najeriya ke ci gaba da ciyo bashi na Bankin Duniya da ƙasashen Turawa da ƙasashen Afirka da kuma na cikin gida, bankuna har da bankin ƙasa. Irin wannan hali na cin bashi da Najeriya ke yi ya sa hatta Bankin Duniya ya fidda wani rahoto cewa Najeriya ta shiga cikin ƙasashe 10 a duniya masu haɗarin basu bashi, wanda ya zuwa yanzu bashin da ake binta ya kai tiriliyan 38. Wanda kuma kusan biyan kuɗin yana farawa ne daga shekaru 15, 20 har zuwa shekaru 30 masu zuwa. Wato kenan gwamnatocin gaba su za su biya wancan bashi. Kuma kusan duka bashin suna da kuɗin ruwa mai yawa, wanda aka ce kaso 90 na kuɗin da Najeriya ke samu na kuɗin shiga yana tafiya ne wajen biyan kuɗin ruwa na waɗancan basussuka.
Ya kamata a yanzu a ce an ɗaura ɗan ba na daina ciwo bashin nan. Tun kafin World Bank ta fitar da wannan report, a wannan program ɗin na sha an karar da masu saurare da kuma mahukunta da masifa da bala'i wanda bashin nan zai haifar wa da ƙasar nan, ga mu, ga 'ya'ya, ga jikoki, ga tattaɓa kunne. To yanzu abin da suke cewa shine highly indebted risk nation, wanda misali ana ganin su gashi sun ciwo bashi, ana zaton misali in ma ta kai ta kawo misali ba, musamman ƙasa irin ta mana Najeriya ba za mu iya biya ba. Dalili kuwa da aka yi ta mana wani din, muna da abin da ake cewa har yanzu mono economy, sannan import driven economy, ko menene shigo da shi muke, sannan an ɗora ƙasar a jumbo jet na ciwo bashi. Tun da Allah ya halicci a Najeriya, Najeriya bata taɓa samun kuɗi ba irin 1999 da yau ɗin nan da Allah ya ara mana rawana muke magana nan da ni da kai. Ƙasar nan bata taɓa ganin busifawa irin wannan a shekarun. Kuma kar ka manta, baki ɗaya bashin ƙasar nan kaɗinsa sai da tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya biya bashin nan. Amma a yau a cikin shekara 12 Edward Jonathan da kuma wannan mulki na Muhammadu Buhari, a yau da nake maka zance ana bin mu tiriliyan 38. In ka ɗauke ta a duniya ta shekaran jiya, a da duniya ta jiya da kuma duniya ta yau, ana bin mu dala America biliyan 100 bashi.
Biliyan 100.
100 billion US dollars ake bin mu. Tsakanin bashi na waɗannan multilateral agencies ɗin da kuma bashi na China da kuma bashi na cikin gida. Kar ka manta shugaban ƙasa na faɗa maka ya saka hannu akan bashi na kusan biliyan 900 wanda za a ci wani ɓangare, za a ci wani ɓangaren tsaro, wani ɓangare kuma za a so wai allurar COVID. To in ka sake lafta a wannan, kamar yadda nake faɗa maka, in muna da sauran numfashi by Disamba bashi musu ya kai tiriliyan 40. Kuma babban musifar da muke ciki shine duk abin da ka samo yanzu a kusan abu biyu yake tafiya. Rak Duk sile ɗaya da Najeriya ta samu, duk naira ɗaya da samu ko duk dala ɗaya, kwabo 75, kwabo 75 mazalin ƙasar ne yana tafiya ne a recurrent expenditure tafi da gwamnati.
Yanzu idan misali Najeriya ta samu miliyan 100, miliyan 75 kuɗin gudanar da gwamnati.
Yau yana tafiya Yawwa, miliyan 25 kuma yana tafiya, ba biyan bashi kake ba, kana biyan kuɗin ruwan bashi, kana abin da ake cewa service debt, ba loan repayment ba. Ka ji terms ɗin nan, kana servicing debt ɗin.
Shi bashin yaushe za a biya?
To inna lillahi wa ya sani. Shine nake faɗa maka, duk waɗannan mahukunta da suke ciwo mana wannan bashin, dukkan su ina faɗa maka bashi ne, akwai na shekara 20, akwai na shekara 30, akwai na shekara 35. Da ni da kai wataƙila lokacin mun takwarkwashe in ba a sai da 'ya'yanmu da jikokinmu ba, because a yadda ake tafiya ba kai diversification ba, ka talaka da abu ɗaya. Abu ɗayan nan kuma a yau da muke zancen nan, kullum tura wannan da kuma duk ƙasashen da suka san ciwon kansu, phasing out duk abin da yake amfani da fetur da dange-dangensa, ƙoƙari ake a dinga rage shi.
Honorable Amanullah Ahmad Muhammad kenan, mai sharhi kan al'amuran tattalin arziki. Jam'iyyar APC dai ita ce ta yi alkawari cewa da zarar ta karɓi mulkin wannan ƙasa za ta saita al'amura, waɗanda PDP ta nuna halin ko in kula a kansu. Ko da dai bayan samun damar jama'a da dama na ganin kwanda jiya da yau, wanda hakan ta kai su suna sukata da cewa da ma za ta mayar da al'ummar Najeriya a halin da ta karɓe su a da, to da za su yafe mata, wanda hatta masu fashin baki ma irin su Comrade Al-Amin Albarra na ganin jam'iyyar APC ta kai ƙasar nan ta baro, domin kuwa ta gaza sauke nauyin da ta ɗaukar wa kanta na talakan Najeriya, wanda ba za ta sake samun wannan damar ba.
Domin idan an duba abubuwan da suka yi alkawari da shi yayin yaƙin neman zaɓe, abubuwa ne guda uku, zuwa yanzu kuma ko guda ɗaya bai samu ba. Abubuwan nan maganar kamfen ɗin yaƙi da rashin tsaro, wato kawo al'umma zaman lafiya, da kuma samarwa al'umma aikin yi, da kuma haɓaka tattalin arziki. To alƙalma sun nuna cewa kowanne ɗaya daga cikin kowane abu daga cikin waɗannan abubuwan ƙara samun ma wato rauni yayi. Harkar tsaro ɗin nan ƙara lalacewa ta yi, harkar ilimin nan da harkar samarwa al'umma aiki, duk komai ya zama koma baya yanzu a mulkin APC. So wannan wata 'yar manuniya ce da take nuna cewa al'ummar Najeriya ba za su sahalewa ita jam'iyyar APC ba.
Comrade, ba za a ce ga misali ita kanta gwamnatin ta zo ta haɗu da wasu ƙalubale ne manya-manya a ƙasar ba, kamar yadda Bahaushe yake cewa wai gyaran kariya dole sai an ji jiki?
Eh to, idan ka duba shi talaka babban abin da yake buƙata shine a yi, amma yanayin yadda gwamnati take gudanar da harkokin mulkin ta shine kullum za a yi, za a yi, za a yi ɗin nan, kuma al'umma ba su ga an yi komai ba daga ciki.
Amma wancan batu ga misali na ɗaukar aiki, ana ganin kamar gwamnatin tana iya ƙoƙarinta wajen baiwa matasa yin empowerment da haka da dai sauransu.
Eh to, yin empowerment ba abu ne wanda yake tabbatacce ba. Babban abin da yake tabbatacce ga al'umma shine harkar aiki ko kuma harkar sana'a, abu wanda yake zai kasance rani da damuna kullum, ko da daddare ko da rana. Amma harkar empowerment abu ne wanda yake ake kirgo takaitattun mutane, kuma takaitattun mutanen ma za a ɗauka musu wa'adi.
Ga wancan batun ɗaukar aiki na mutum 1000 a kowace ƙaramar hukuma a yanzu da wadda gwamnatin ta ƙirƙiro da shi, wannan ma ba abin ayaba mata ba ne ga misali?
Idan ka duba yawan al'umma da kuma tsananin buƙatar da al'umma suke ciki, duk wannan ba zai gamsar ba. Domin idan ka duba yanzu a Najeriya, alƙalma sun tabbatar da cewa fiye da rabi suna cikin matsanancin talauci, kamar yadda Bankin Duniya ya fitar da alƙalma a kwanakin baya. To kaga wannan al'amura ne da suke nuna cewa al'umma ba za su sahalewar jam'iyyar APC ba.
Comrade Alamin Albarra kenan, mai sharhi kan al'amuran ƙasar nan. Ko da dai da yawa daga 'ya'yan jam'iyyar APC na ganin abin nan ne kawai da Bahaushe ke cewa ko da ruwa ka fada, to wanda baya yin ka zai ce kawai ka tayar masa da ƙura ne. Dan haka suke ganin baikin masu sukar su. Ga dai Abdullahi Gugan Karfe da wannan ra'ayi.
Wasu 'yan tsiraru da suka zo baƙi suke nema su taɓa mutuncin mai girma zababben gwamnan jihar Kano, har suke taɓa mutuncin ma iyalinsa.
Kamar ya?
Wai wani ana ce masa wai mai rigar gashi ne ko mai hular gashi, domin haka yana ba su tsofaffin mashina, ana zuwa ana gyara, ana zuwa ana taɓa mana mai girma gwamnan mu, gwamnan adalci.
Amma ga misali, tunda dai aka ce muna tallafa wa 'yan jam'iyya, baka jin aya ba masa?
Billahi azimin baya tallafa 'yan jam'iyya. Da can bai tallafa 'yan jam'iyya bai da ishigo yake rigima da gwamna, yake rigima da gwamnatin jihar Kano. Domin haka wannan Rigima ina turo ana taɓa mutuncin mai girma gwamna, ai ya gama rigima da shi.
Amma rigiman me yake yi ga misali? Kuna ta magana ana ta rigima, ana ta rigima, amma kuma duk inda zai je buɗe aiki sai a ga kuma gwamna shine a gaba.
Mu ba ma rigima, mu rigiman mu ɗaya da yake taɓa mutuncin mai girma gwamna. Domin haka sai mun fata-fata da sanata mai gashi, duk wanda ya zo kuma taɓa mana mutuncin Professor Hafsa Abdullahi Umar Gando sai mun fata-fata da shi.
Mun fito ba gudu ba ja da baya, domin haka shi ya fito mu ma mun fito.
Kalubalen da suka jefa muku shine wai kuma ku fito ku bugi ƙirji ku ce gashi kun ba da mashina ko motoci ga misali.
Yomu da mashin da babur ai mu muka ba mu a gurin mu ya koya, domin haka duk dan APC.
Yaushe kuka raba?
Bako ne kai a jihar Kano, ai ka daɗe kana jin ana informing duk sati matar mai girma gona sai ta je ta jirgin ta ya sauka a ƙaramar hukuma, ta raba mata da maza jari da mashina da motoci, jirgin dan kolo shi ya sauke ni.
Abdullahi Gugan Ƙarfe kenan na jam'iyyar APC. Shi ma dai Awwalu mai zane ja'in na jam'iyyar APC cewa yake sun gano waɗanda suke yi wa jam'iyyar tasu zagon ƙasa domin hana ta zuwa ko ina, na haka suka ce ba za su ƙyale ba.
Na yi takaici irin mutanen da ko da yaushe muke ganin su ne suturar mai girma gwamna, ko da yaushe duk aminci da yadda da su mai girma gwamna ya ba su, amma yau daga jikinsa suka je suka haɗu da mutumin da ba shi da aiki illa iga gwamnatin mai girma Ganduje ta karye, illa iga jam'iyyar APC ta shiga matsanancin hali. Wannan abin takaici ne. Shirar da mai girma Alhaji Yusuf Tumfafi'i wallahi ta sa ni na kasa bacci sosai, saboda tunanin me gobe za ta haifar a siyasa. A ce irin su mai girma Tumfafi ba su ne za su bi mai girma gwamna su yaƙi wanda ike yaƙasa ba, ba su ne za su zo su yi maganin abubuwan da suke na fitintunu a cikin jam'iyyar APC ba. Har da mai girma Zaunawa sun je sun ɗauki sanata suna tallansa, sun nuna cewar lalle wannan shi idace ma a yanzu tun kan lokaci i mulki jihar Kano. Sannan sun nuna cewar abubuwan da shi ke yi da sha'awarsu da jin daɗin su, na yi tunanin su kaɗai ne suke bin Barau. Sai yau muka ga wa'annan mutanen da ba mu yi zaton ganin su a ciki ba sun shiga, ko da yake ba zan mamaki ba, domin a cikin rukunin akwai wa'anda suka yi wa jam'iyyar APC zagon ƙasa har aka tsinci kai a inconclusive.
Amma
Sannan akwai wa'annan mutanen da suka fusata masoya mai girma gwamna suka bar tsarin.
Suwaye suka wa jam'iyyar zagon ƙasa ga misali?
Wasu daga cikin wa'anda na ji su a cikin tim ɗin nan na sanata.
Kamar wa?
Kaga ta tabbata zarge-zarge da ake yi ba san mai girma gwamnan suke ba.
Wancan batun da kake yi, baka jin jami'an gwamnati ne da kansu suka fito suka maganta?
Malam, abin takaici ne, kana gwamnati ana cin mutuncin mai girma gwamna, ana cin mutuncin iyalin mai girma gwamna, kana gwamnati ana cin mutuncin jam'iyyar, ana za a taka bakin faranti, za a bar kowa irasa, kuma kuna cikin manyan jami'ai aminan gwamna wa'anda gwamna iya da ku, ku je kuma ku liƙe wannan tsarin, kuma ku nuna cewar da goyon bayan ku da sha'awar ku. Wannan abin takaici ne. Wannan abin ya nuna mana cewar akwai shirye-shirye da ake so a yi na tankaɗar da jam'iyyar da kuma wasu mukarraban gwamnati. Wannan tsarin shi isa mun shi ne ifara a cikin jam'iyyar ANPP a 2011. Muna takaici wannan abin kar ƙara kasancewa a cikin jam'iyyar.
Tsarin ANPP daban, tsarin kuma jam'iyyar APC daban.
To dai abin da ici doma bana tunanin zai bar hawai. Wannan tsarin idan aka ce za a tafi da shi a haka, mai girma gwamna wallahi da yawa za a karya musu zuciyar binka.
Kana ta maganar cewa suna ta rigima da gwamna ko yana rigima da gwamna, kuma ana ganin duk inda zai je buɗe aiki sai a ga kuma gwamna ne a gaba.
To ko da gwamna ya je, me gwamna yake dawo da shi? Da farin ciki yake dawo ko da bakin ciki?
Awwalu Waro mai zane ja'in kenan na jam'iyyar APC. To sai dai duk da wannan dambarwa da ke faruwa, tuni magoya suka ci gaba da nuna goyon bayan su ga waɗanda suke ganin su ne jam'iyyar APC za ta sa gaba, musamman ma lokacin zaɓar wanda zai maye buzun lamba ɗaya a jihar Kano. A wannan gwagwarmaya ce dai muka jiyo Adamu Baya Ƙofar Na Isa na barranta kansa daga gidan Murtala Sule Garo tare da tabbatar da shahadarsa ga Sanata Barau Jibrin.
Ba tafi dace da goma irin ta Adamu Abdullahi Karkasara kai tsaye yanzu mun karɓi tafiyar Barau, shahadar Barau, babu gudu ba ja da baya, za mu taimaka mai da lafiyar mu da duk abin da za mu iya in Allah ya so ya yarda.
Me ya ja hankalinka har ka canja waccan tafiya zuwa ga wannan tafiya?
Sanin mutuncin mutane da karɓar mutane hannu biyu, sannan abu na gaba, sannan an cire kan gaba ake zarfura maganin abokanan mu duk a cikin tafiyar nan gaba ɗaya sun shiga tafiyar nan, an karɓe su hannu biyu, ana ganin su da mutunci, amma mu kullum sai da mu zauna a guri ɗaya, an hana mu amfana da komai a tafiyar nan.
Amma su ma buga ƙirjin da suke suna cewa duk abin da kake zato akwai a gidan Barau, su ma akwai fiye da haka.
Ba mu gani a ƙasa ba, an san ana biki a gidanku gani a ƙasa, to mu gani ba ni kai da wannan su tafiyar nan Allah ya rasu mutane ne da dama suna son tafiyar Barau, suna nan tsoron tafiya muke, mu mun yi gaba kuma sun ci daga na gaba a ganin zurfin ruwa, in Allah ya yarda mu za a ga zurfin ruwa daga wurin mu insha Allah.
Wannan ba za a ce kamar ka je leƙen asiri ba ne zuwa gidan shi Sanata Barau Jibrin?
Ba magana da magana leƙen asiri, ka je ka tambaya ka ji waye Adamu Baya, tare muke da yan Barau ɗin yan sha da Barau, kuma sannan zuwa na taimakon mutumin nan shar da kasafi sauransu, a za a ce baya kaza baya kaza, ana ta rigima da mutumin nan ba akan gaskiya ba. Na yi bincike, na yi kewaye, na ga duk abin da ke ba da. Allah ka sa Barau ya gwamna a jihar Kano 2023 da izinin Allah, Allah ka tabbatar mana da Barau a Kano.
Gashi an ce mai ɗakin gwamnan Kano ta nuna Murtala Sule Garo, kuma a jika kana cewa ka baranta da wancan gida.
Wannan ba mu yadda ba, muna umarni da tafiya mai girma gwamna ne, da ma dai gwamna ne ya faɗa shi ne za mu yadda da haka. Ba ta gwamna ka ce, gwamna shi ne mai wuƙa da nama akan komai, kuma gwamna ya san waye Barau. Wallahi Allah, tun da Barau ya fara taimako a jihar Kano, talauci ma ya ragu a Kano wallahi.
A ƙarshe, idan gwamnan ya nuna Murtala Sule Garo kuma ya za ku yi?
Ki an mun san kan tsaye Barau ne, dan Barau shine mafita a jihar Kano da izinin Allah. Adamu kaka sara, Allah ya saka mana alkhairi.
Sai dai irin waɗannan kalamai na Adamu Baya Ƙofar Na Isa sun yi kama da wasu kalamai da aka jiyo SA Grassroots na gwamnan Kano, wato Honorable Yusuf Tumfafi, na yi a lokacin rabon babura da Sanata Barau Jibrin ɗin yayi, inda yake cewa gwamna bai fidda ɗan takarar gwamna ba, don haka suna sa rai ma in za a yi nunan to Sanata Barau Jibrin za a nuna.
Babu shakka duk wani da zai ce wai shi na Ganduje ne a jihar Kano, to ni na ganin kamar yana ganganci. Muna nan a jam'iyyar APC ko a wace irin jam'iyya, wani ya ce wai shi ne na Ganduje, wani ya ce shi ne na Ganduje, wani ya ce wai ga abin da Ganduje yake yi, wai shi ya san abin da Ganduje yake yi. Ai mu ne Ganduje. Duk wani da zai baranka da ma ce shi ne Ganduje, a gidan Ganduje ya same mu, kuma har yau mu ne a gidansa. In su suna ƙofar ɗaki, mu muna tsakiyar ɗaki. In suna tsakiyar ɗaki, mu muna ƙarƙashin gado. Mu ne Khadimul Islam. Shi yasa ɗabi'un mu ma suka yi kama da ɗabi'un mai girma gamna wajen haƙuri, wajen juriya, wajen mutunta ɗan adam. Domin duk wanda ya san mai girma gamna ya san shi da haƙuri, ya san shi da mutunta ɗan adam, ya san shi da kawaici, ya san shi da afuwa, ya san shi da taimakon ko da kai makiyinsa ne. Wannan ta sa ma wasu suke amfani da wannan damar su je suna yin abu a matsayin shi ko shi ya ce bayan ba shi ya ce ba, saboda haƙurinsa ba zai ce kala ba. Da muna tabbatar maku Allah ne san wali. Sannan mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya shi ma waliyi ne a siyasa, domin za a yi masa abu dubu bai ce kala ba. Idan an bata masa rai, masoyinsa ya fusata, shi ke cewa kai haƙuri, abun nan Allah ne ke yi, in Allah ya yi za a yi, in Allah bai ba ba za a yi ba. Shi ke kwantar da hankalin mabiyansa irin su ya ɓaci. Haka yana da tawali'u kuma ya san al'amarin Ubangiji. Kuma mai girma Sanata Barau Jibrin, ba na zato za ka iya nuna wani zaɓaɓɓe a jihar Kano.
SA Grassroots kenan, Honorable Yusuf Tumfafi. Tuni waɗannan kalamai nasa suka fara karɓar fassara, musamman ma daga masoya tafiyar Sanata Barau Jibrin, musamman ma da muka jiyo Ismaila Murtala Zawa'i da ke tabbatar da maganar Yusuf Tumfafi.
Tsarin da muka hau ba tsari ne na gangan ba. Duk inda ka ji Yusuf Ali Tumfafi ya yi magana, maganar mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce. Idan ka ji Zainawa ya magana, maganar mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce. Idan ka ji Zawa'i ya magana, maganar mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce. Saboda haka tafiyar Barau a jihar Kano ba sai an yi baran-baran ba, Allah zai ba mu nasara, domin Barau ya yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata.
Wasu daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC suna cewa wancan kalami da jigoye a cikin jam'iyyar APC din ba su ji daɗin sa ba fa.
Duk wanda zai ce bai ji daɗi ba, sanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake neman ɗauki, ba wanda ya taimake shi a rayuwar siyasarsa irin Yusuf Ali Tumfafi. Kuma kaf wannan tsarin da kake gani, duk waɗanda suke bin Ganduje kaso buƙata ce, haɗuwa aka yi a hanya kuma a hanya za a rabu. Mu muke gaya wa al'umma wannan. Duk waɗannan mutanen da suke tare da Ganduje a yau, na rantse ma da girman Allah, ran da babu daman nan kowa hannun riga za yi.
Kamar suwa da suwa?
Su sun san kansu waɗannan mutanen. Shi yasa Barau yake burge ni a cikin tsarinsa, ya yarda da Allah. Yanzu idan ka ɗauki Alhaji Sha'ibu Kabo, wanda mahaifi ne a wurin Barau, domin kanin mahaifinsa ne, duk shawarar da zai yana zuwa ya samu Alhaji Sha'ibu Kabo. Kuma Alhaji Sha'ibu Kabo ba shi da lafiya, muna roƙon Ubangiji Allah ya tashi kafaɗa.
An ce fa ƙurin kus mai ɗakin gwamnan Kano ta yi nune wanda za a bi.
Muna gaya wa mutane siyasa sai dan siyasa. Goggo uwar mu ce, goggo matar gwamna ce, goggo first lady ce, kuma tana tare da mai girma gwamna. Duk abin da zai kare mutuncin mijinta shi take yi, duk abin da zai zama mijinta yayi nasara shi za ta yi. Wannan tsarin na Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kamar yadda Yusuf Ali Jibabe faɗa, burin mu Ganduje ya kamo hannun Barau ya daga a jihar Kano. Idan an yi wannan, na rantse ma da girman Allah, 12 an ci zaɓe. Idan ka ɗauki Alhaji Ahmadu Kabo mai tumbin naira, duk saƙon da Barau ya bayar sai ga saƙo ya je ta ko ina. Yanzu gashi Barau zai kaddamar da bada tallafin akuyoyi da ɗan akuya a ƙaramar hukumar Kabo sama da mata 10,000 a Kano ta Arewa. Wannan tsarin ba shi ne tsari na alheri ba.
Ismaila Murtala Zawa'i kenan na jam'iyyar APC. Dama dai haka abin yake, domin kuwa su ma sauran 'yan jam'iyyar APC sun ce sun gamsu da kalaman mai ɗakin gwamnan Kano Dr. Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, wacce ta nuna Honorable Murtala Sule Garo, ta ce in ma za a sa wasu a gaba to irin su ne. Kamar yadda Sani Gurje ya shigo yana cewa suna tare da Honorable Murtala Sule Garo.
Kurin kus an yi an gama, mai gayya mai gama aiki. Dr. Hafsa Abdullahi Umar Ganduje ta ce balaraban gwamna za a yi 2023 shine Murtala Sule Garo. Shin 2023 Rabi'u Musa Kwankwaso ne ba zai yi Murtala ba, ko ku Abdullahi Umar Ganduje ne ba zai yi Murtala ba, ko mu bayin Abdullahi Umar Ganduje mu ne ba za mu yi Murtalan ba, ko bayan Rabi'u Musa Kwankwaso ne ba za su yi Murtala ba?
Daman wani tsari ne a cikin jam'iyyar APC, idan matar gwamna ta ce ga wanda za a yi sai a bi shi?
Malam Gwarzo, tsarin nan da 'yan majalisar jihar Kano suka Suka zo da shi, talakawa ba su ji daɗi ba. Wai ba wani ɗan majalisa da zai wata ɗaya bai je majalisa ba. Da sa kuka yi kun kafa doka, duk ƙarshen watan duniya, Asabar da Lahadi, kowanne ɗan majalisa sai ya je ya gana da talakawan da suka zaɓe shi, da talakawa sai su ce san barka. Domin 'yan majalisun jiha na jihar Kano da 'yan majalisun tarayya na jihar Kano, ina tausaya muku, domin duk jihar Kano babu wanda ya mori Kwankwasiya da Gandujiya irin Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje. Har yau ina nan akan bakana, da Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje bakin su ɗaya.
Ka daɗe kana faɗin wannan, me alfanun faɗin hakan?
Malam Gwarzo, kana ganin fa abin da aka yi wa shugaban Karota, aka bashi da hannun dama, aka karɓe da hannun hagu.
Kamar ya kenan?
Saboda mai girma gwamna ya tuna lokacin da aka bashi a kwamitin faifan bidiyon dala. Tunaninku mai girma gwamna dan Fulani ne, to ina tabbatar muku ba dan Fulanin kauye ba ne, dan Fulanin birni ne. Da sannu zai gama sosa bayansa da manjagaran nan naku.
Kamar yadda yake sosa waɗansu a cikin jami'ar APC kenan.
Gashi an sosawa shugaban Karota, mun gaya masa cewar yi hankali, yaƙi yi hankali. Yau mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ina aka kwana maganar kududdufi? Wannan maganar kududdufin fa mun ji an ce ta nisa. To mai girma gwamna, in Allah ya sa cinikin nan ya faɗa, dan Muhammadu Rasulullahi ka kula da ƴan ƙungiyar daga liman sai na'ibi.
Kai faɗan jihar Kano ne, kana da dama ka je ka binciki abin da ke faruwa akan wancan shugaban hukumar Karota.
Ai ina tabbatar maka mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje yayi maganar kududdufi. Ni maganar da nake, mai girma gwamna, maganar kududdufin nan an ce magana ta yi nisa.
Sani Yalo Gurjiya kenan na jam'iyyar APC. Batu ne dai da matuƙar ba jagoran gwamnatin aka ji ya tsayar da matsaya guda ba, to ba makawa tsuguna bata karewa jam'iyyar APC ba, musamman ma da mabiya ke ganin gwanayensu su ne 'yan lele a gaban gwamna. Shi ma dai Musa Zankan ya shigo yana cewa suna tare da Sanata Barau Jibrin.
Yau 'yan gaza gani, yau gashi Tumfafi ya zo ya nuna cewa Barau na gwamna ne, gwamna na Barau ne 2023, ko kuna so ko ba kwa so. Tun da Tumfafi ya zo ya nuna ɗan gargajiyar Gandujiya, wannan kashin ku ya bushe, ina gaya muku wannan.
Dama waye ce suna rigima?
Ya wace suna rigima? Kai kwamishina, ka je ka riƙe kujerarka. 2023 mu za mu ɗaga liƙafar ka, za mu baka sakataren gwamnati, deputy gwamna, tun da dama kai ba mu faɗaci ba ne, baka rigima da mutane, duk da sun ce kana sa bakin gilas, hango alheri kake nan zaka tafi sanata Kano ta tsakiya.
Kano ta tsakiyar a jam'iyyar APC ba ku da sanatan ne?
Allah sarki, Allahu akbar. Malam Ibrahim Shekarau, Malam Ibrahim Shekarau, rabban da yau jihar Kano da ɗaya su shawagi tun da Malam Ibrahim Shekarau ya bar kujerar gwamna. Duk inda ka sani 44 local government Malam Ibrahim Shekarau ya kai. Malam Ibrahim Shekarau gwarzo ne, mai amana ne, taƙi ne, mutumin kirki ne, ya haƙura ya ɗauki layi ya koma ya riƙe tarbi. Deputy gwamna ma da aka gaya masa aka ce ka je ka karɓi harkar sanatan nan, yanzu yana can yana organization, sanata zai tafi zai je ya tsaya. Ina gaya wa 'yan gaza gani ba yadda kuka iya, Barau ai Jibirin gurin Allah yake neman gwamna, kuma Allah shine zai bashi.
Ka ce tun da Malam Ibrahim Shekarau ya bar kujerar gwamna kuɗaɗe ba sa yawo ko abubuwa ba sa yawo a hannun al'umma. Kana so ka ce gwamnatin Gandujiya ba abin da
Wa ya gaya ma? Duk inda ka je Ganduje zaka taɓa aikinsa, wanda zaka gani, wanda zaka taɓa. Ganduje muna yabansa, muna yaba masa, 'yan gaza gani ne suna can sun shaƙe yadda al'amuran za su taho mai girma ma.
Waye suka shaƙe?
Shi wannan kwamishina Barau fa baya faɗa da kai, har yanzu Barau ba faɗa yake da kai ba. Abinda nake gaya maka, ka haƙura ka zo ka biyo aikin Barau. Barau shine an sa ku mutanen Kaba da Gara, kar ku saki ku yadda ai muku bukulu. Sanata Barau I Jibrin shine gwamnan gobe 2023, ko ana so ko ba a so, da ikon mai duka. Ina mai tabbatar muku idan kuka saki kuka je kuka bi tsarin wancan kwamishinan, tukar mai girma gwamna ka yadda wannan shugaban jam'iyyar Kantoma ka ci gaba da tafiya da shi, an faɗa an gama. Ina mai tabbatar maka 2023 ba za a iya cin gwale ba, wanda za su iya kawo maka gwale daga Nazir Datti ya sayyadi sai Gali Sadiq, su kaɗai ne wanda suke da jama'a.
Musa Zankan kenan na jam'iyyar APC. Kafin mu sallama, a madadin mai girma shugaban karamar hukumar Gwale Honorable Khalid Ishaq Diso da daukacin yayan jam'iyyar APC na karamar hukumar Gwale, suna gayyatar jama'a masoya zuwa bikin rantsar da Honorable Nazifi Sukwati Gyaranya a matsayin kansila mai gafaka a ranar Alhamis ɗin nan 26 ga watan 8 shekara ta 2021 da misalin ƙarfe 10 na safe. Za a taru a Gyaranya gidan Alhaji Ali Lawan, sannan a ɗunguma sakatariyar karamar hukumar Gwale inda za a yi bikin rantsuwar.
Hangen dala, hangen dala, ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jayin da kuma Abdulkadir Yusuf Gwarzo, Muzammil Ibrahim ya sai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.